Godiya ta tabbata ga Allah Jalla Jalaluhu, sarkin baiwa, mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidan shi da kuma sahabban shi kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, sojojin Allah, sojojin Annabi. Allah ya ƙara musu aminci da yarda. ‘Yan uwa masu albarka, huɗuba ta a yau kaɗan daga cikin darajojin tsayuwar dare. Cewa ne kaɗan, haibun na da yawa ai. Tsayuwa a mimbari ba zai iya kewayewa ba da ayoyin da kuma hadisan. Ba mu taɓo ma sunnar magabata kan ƙiyamun layl. Za ka yi mamaki in kana ji. Ka ce suna bacci ko suna bacci. Tamam, mu zamani ne yau bacci ya zama cikin ajandanmu number one. Kalli irin gadajen da muke sayowa, kalli su da kyau, kalli kujerun, kalli ainihin wato katifun ma tukun, katifun, kalle su da kyau. Sai wanda aka shigo da ita ta ɗimama maka jiki, ta yi maka tausa, ka gaji, ta yi maka massaging. Duk tausan matarka bata isa ba, sai ka ɗauko wata katifa sabuwa ta matsa can, wai don kar a mutu. Kuma wallahi sai an mutu ɗin. Kara tsufa, ka kulla da tsufa wallahi tunda ka zo duniya kuwa. Malam, bacci na nan a gabanmu. Ya wallahi. Makwancin na nan. Kabarin da zan shiga, za ka shiga, kowa zai shiga, yana nan yana jiran mu. Ya jira. A ina ne Allah shi, amma yana nan. Lilkafanin da za a naɗe mu yana nan a ajiye. A ina yake? Allah ya san shi. Ilmuha inda rabbi. Masu wanke mu suna nan ready made, lokaci ake jira. Mutu ka gani, za ka gansu sun zo. Makaran liman mota da baki bukatan service ko taya tana nan a ajiye, taka na nan, nawa na nan. Magana ce ta lokaci kawai. Likulli ajalin kitab. Allah mu dace. Yan uwa masu albarka, huɗu ba ta falalar qiyamul layl kaɗan daga ciki. Ayoyi ne na ɗauko su daga littafin Allah. Me kake da shi sama da littafin Allah ɗin? Babu. Aya ta farko, aya mai lamba 79, sura mai lamba 17, Allah na cewa daga cikin yankin dare, fatahajjat, tashi kai sallar dare. Nafilatan, daɗi ne kan farillanka, laka, dan kanka ne. Haka Allah ce, lak. Shi me zai da ita? Asa, saura kaɗan an yaba Allah zai tashe ka makaman, wani irin matsayi, mahmudan, abin yabo. Ka duba, in aka ce za baka wata kyauta, hankalinka zai zaga, kila Kano za a baka cike da dala. Inda ce aka yi wata kyauta. Amma inda an ce za a baka wannan kyauta ta kata, ina san ta. Amma da aka kawo ta in negative form, indefinite article, in ji masu turanci, to hankalinka zai je ko ina ne. Sai Allah ce wani matsayi. Mai ba da matsayin ba shine ke da matsayin. Shine wanda ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abinda aggare ku karewa shi kai, wanda aggare mu ba shi karewa. Allah kenan. Za a tashe ku a matsayi babba. Kaga daga cikin falalar qiyamul layl, ko da ban faɗa a larabcin ba, ko ba a gaya maka ba, Allah yana kallon, a'a, ba fa farilla ba ne akan wannan bawa, amma duk da haka ya tashi. Sai ce to wannan shine mizanin tsabar imanin kama da Allah. Ba farilla ba ne dan baka yi ba, amma da gashi nan ya tashi. Allah kan ce ku kalli wannan bawan nawa Allah, ku kalle shi. Akwai abin da yake nufi, ni yake nufi, ba farilla ba ne amma ya tashi. Wannan falakar ka bari ka rasa. Shedan zai iya iyawa ya hana ka bacci, tausa, duk zai maka wannan. Daga cikin falala, ban faɗa ba cikin kunshin Arabiya, amma bari na faɗe shi. Falala ta biyu, ƙiyamul laili kan kayar da shedan, tare da cikin hadisin ai ya faɗa ai. Kada shedan warwas ƙasa. Na uku, yakan hana ka kasala. Yakan sa kuma ka bi umarnin Allah. Yakan sa ka raya sunan Annabi Muhammad. Kuma yakan gabata. Aya ta farko kenan. Ayan mu ta biyu, Allah ta'ala yana cewa a aya mai lamba 17, sura mai lamba 51, yana yabon bayinsa na kirki. Allah ka sa muna cikin su. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un.
Kaɗan suke bacci cikin dare. Amma yanzu ana gaya mana cewa ai mutum yana sai zama mai cikakken lafiya ya samu awa 8 yana bacci. Sai ka ce kasa? Ke magana yana bacci awa 8 ɗin? Na yadda dole ka yi bacci ka huta. Akwai wanda in ya kwanta fa ƙarfe 9, kusan sai ƙarfe 9 lokacin da zai je aiki tukun. Tukun ya rama sallar. Wai haka samfurin rayuwarsa yake. Kai amma ka taɓe, ka cuci kanka. Ka zalunci kanka wallah. Ya fa tashin fa, amma sai ta miƙa a kan gadon ya kasa tashi. Sai ka ce ya gamu da abin da ake faɗa wai dannau. La ilaha illallah. Ayan mu ta uku, Allah ta'ala yana faɗi a cikin sura mai lamba 50, Suratu Qaf, aya ta 40. Allah na cewa daga cikin dare, ka duba yana magana dare, dare, dare. Da cikin dare ka yi ma Allah tasbihi, haka kuma bayan sujudodi, shine wa adbarar sujud. Ibn Kathir. Fassarar magabatan magabata kuwa fassara ce da muke jinjina ta. Haka Mujahid, almajirin ɗan Abbas, wanda ya ce na yi karatun ƙur'ani gun ɗan Abbas, tafsiri daga bango zuwa bango har sau uku, ina karanta ƙur'ani da fassara. Ya ce babu wata aya sai na tsirinci gafata malam me take nufi ne? Ka ji karatu madaran shi, ba irin namu na kwa su ne muqarrarat. In an ƙare sai a bashi ko misali. Araftum? Haka kuma Alhassan suka ce ana nufin qiyamul layl. Baya ga wannan har wa yau, Allah ta'ala yana faɗi a cikin sura mai lamba 76, Suratu Dahari, halatti alal insan kenan. Sura 76 kenan. Aya mai lamba 26, Allah na cewa daga cikin dare fasjud lahu wasabbihu lil tawil. Kai ma Allah tasbihi dare mai tsayi. Faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allah yana son wannan cikin dare. Musamman in ka ɗora goshi a ƙar ka karanta addu'ar da annabi yakan yi a qiyamul layl. Yakan ce, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, jillahu wa diqqahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Haka manzo yake faɗi. Ɗan uwa, ga dama a hannunka, ga magani, kana kukan ciwo. Allah ka samu ji, ka ba mu ikon aiki. Saboda faɗan daban, aikin shi ma daban. Saboda abokin rigimarka Iblis zai tsana maka baka, ko shakka babu. Ya zo maka da shawaghil, ai baka kalli labaran duniya ba, irin auta, ai baka je BBC ba, ai baka Deutsche Welle ba. Duka ƙara lokaci a labaran duniya, baka da labaran lahira. Kaɗan na ambace su. Daga cikin hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na hore ku da qiyamul layl. Ma'ana maza maza ku riƙi qiyamul layl. Ai bai ce qiyamul nahari ba. Layl, layl, saboda layl dare. Bahaushe kan ce dare mahutan bawa. Ina, dare ma'aikatan bawa ne. Ku aje wancan karin maganar. Dare ma'aikatan bawa. Ɗaya daga cikin magabata yakan kasa dare gida uku. Kashin farko ya ɗan yi bacci, ɗaya ya ba iyalin shi, ɗaya kuma ya ta sallah har gari ya waye. Haka haka rayuwar shi kenan. To mu kashi daren gaba ɗaya muke yi. Ballantana a ce maka ana World Cup. Wayyo Allah, kofin duniya, wani dare yake kashewa gaba ɗaya. In an yi ihu shi ma ya ihu. Ai ya iya taka leda, wallahi ƙwararre ne. To kai ƙwararre ne ko ƙasashe ne kai misali? Kuma da suka yi ƙwallon sun san da kai miskini. La haula wala quwwata illa billah. Mai ma zuciya faɗa mana. Allah ka samu dace. Yace na hore ku da tsayuwar dare. Ku duba, sai ambaci alfanun tsayuwar dare a wannan hadisi. Sai ce tsayuwar dare na ɗaya halaye ne na mutane salihai, shine da'abu salihin. Ta aika kana cikin su insha Allah. Na biyu, wato aikin na ƙwarai da suka zo gabaninku ne. Na biyu, wato neman kusaci ne zuwa ga Allah.
Na uku, qiyamul layl na kankare zunubanka duk girman su. Allah ya ganka cikin dare. Yace inna nashi'atal layli, ban kawo wannan ayar ba ai, hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Kaga tsayuwar dare ita tafi wahala wajen tsayuwa, dan zaka tsaya kana jin bacci. Shine ma'anar magana. Sannan kuma ita tafi wato magana ta tsaya daidai saboda ba mai ganinka. Kuma ɗaya hadisin na cewa, da safe mun karanta a nan masallacin da safe, Allah ya ji kan duk mutumin da zai tashi ya yi sallar dare ya kuma tada matan shi, in ta ƙi ya ɗan watsa mata ruwa. Kuma ya ce ta tada mijinta, in ya ƙi ta ɗan yafa mishi ruwa. Mata sun yi kuka suka ce wallahi wasu mazajen malam za a yi rigima da su. Na ce to wani irin namiji ne wannan kuwa? Me yana rigima ciki? Ai wallahi wani ba zai yadda ba. To ni ko na yi imani, mai imani da aka haɗa shi da mace irin wannan ya kamata ya ƙara gode wa Allah da ya bashi abokin rayuwa da za ta fi lahira tare insha Allah ta'ala. Amma ka yi faɗa? Inda ta ce tashi kwangilan nan gashi na gani a waya an ce kuɗinka ya shigo. Da gudu za ka yi jifa da barko ka ce to ya fi shiga min da wuri ba. Amma sallah kalli abin da ya kasance, da yake wancan kuɗi ne, wannan kuma lahira ne. Sannan kuma ku ji abin da ya faɗa sallallahu alaihi. Ya kuma ce qiyamul layl kan tunkuɗe maka ma'aikata zunubi. A to ka tsaya gaban Allah, wake maganar kwaɗayin zunubi kuma? Ku yi lissafin fa'idodin na qiyam a cikin wannan hadisi. Na gaba ya kuma ce wallahi qiyamul layl na kore cututtuka daga jiki. Ka jarraba ka gani. Akwai wani ciwon yawan bacci ma ke jawo shi. Waye ke ba da lafiya? Allah. Wake tunkuɗe ciwo? Allah. To gashi kai tawassuli da tsayuwa a gaban shi dan yayi maka wannan bala'i, sai kuma Allah ya barka? Allah ka samu gane haka ya Allah. Wannan hadisi Ahmad ne ya ruwaito da Imam Tirmidhi, Albani ya inganta shi. Daga Bilal da Abi Umamata da kuma Abu Darda da Salman da Jabir, dukkaninsu, hadisi mai lamba 4070 da ainihin biyar. Hadisi na gaba, manzo Allah lokacin da ya zo Madina, kun san me ya ce? Sai ce ya ku mutane, ku yaɗa sallama tsakaninku, ku ciyar da abinci ga mabukata, sannan ku sada zumunta, sannan ku yi sallah cikin dare. Mahallin shahid, ku yi sallah cikin dare a lokacin da mutane ke barci, ku yi ta sallah, kwa shiga aljanna cikin aminci. Da haka suka ce in ka ga mutane ana cewa udkhuluha bi salamin, ahlu qiyamul layl ne. Ku shiga aljanna cikin aminci, ba ku da checkpoint, ku shiga kawai. Ka ce ya aka yi? Ya ce sun yi tsayuwar dare. Kaifa ka ɓata lokaci kan tashoshi da sauransu misali. Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. Wannan hadisi wato yana cikin Sahih Ibn Majah, hadisi mai lamba 2648. Hadisi na ƙarshe, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, hadisi mai lamba 729, haka Muslim, hadisi mai lamba 2470 da ainihin tara. Annabi sallallahu alaihi yana cewa madalla da Abdullahi dan Umar, mutum ne salihi, ina ma yana tsayuwar dare. Ibn ce mai annabi ce? Annabi ya yabe ka, ya ce sai dai kash, ina ma kana qiyamul layl. Daga lokacin ɗan shi Salimu ɗan ya ce wallahi tun daga wannan lokacin ina lura da babana bai sake baccin dare bacci mai tsayi ba. Da ya sai miƙe. Kaji maza sun ji, sun gane, sun fahimta, sun yi aiki, kuma ga sakamako. Mu ku za mu ji shi Allahu akbar, na'am. Kuma muna ci gaba da Allahu akbar din. Ya Allah, muna roƙonka albarkaci faɗin Allahu akbar, Allah ka ba mu irin wannan zuciya ɗin.
Amin.
Dan mun san muna da kasawa.
Amin.
Ƴan uwa masu albarka, hadisan mu kenan da suka shafi wannan mas'ala mai matuƙar daraja, mai matuƙar girma. Akwai hadisai da yawa. Ɗaya hadisin yana cewa, afwan, ba shine na ƙarshe ba. Ɗaya hadisin yana cewa a aljanna akwai wani gida ko wani ɗaki, ana ganin cikin gidan daga waje, wajen kuma daga ciki.
Gini ne irin na kun fayakun. Yi tunanin duk wani architectural design da kake da shi, kawo shi, ƙauyenci ne, ba komai ba ne. Sahabai suka ce, ya manzo Allah, na waye? Sai ce ga wanda ya iya magana mai kyau. Kaji fa Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Da Allah malam, ina zan tafi fage ne? Sai aka ce malam ba sani ba, a ba kyauta ba. Suka ce wallahi ne ma bako ne, ban sani ba. Wani ina ne? Kaga ta min da Allah ban sani ba. Kaifi akhi? Suka ce mahaukaci. Ya ce wannan gida liman atabal kalam, wanda ya magana mai daɗi. Na biyu, ya ciyar da abinci ga mabukata. Allah ka ba mu abin ciyarwa ɗin, ka ba mu ikon ciyarwa ɗin kuma. Sannan sai ce shine mahallin shahid, ya kuma miƙe cikin dare yana sallah mutane na bacci. Tabarani ya rawaito da Alhakim, Albani ya sa shi. Na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe ya ce, ya Muhammad, ka rayu yadda kake so, yi iya rayuwarka. Annabi ya ce haka Jibril ya gaya ya ce, ya Muhammad, ka rayu yadda kake so, amma za ka mutu. To ya ce kuma ka so duk wanda kake so a duniya, za ka rabu da shi. Mata ce ka so ta, ta so ka, wata ran sai labari. Za ka rabu da ita ko za ta rabu da kai, ko dai saki ya zo, ko dai mutuwa ta zo. Eh wallahi, ko ta riga ko ka riga, ko duk ku tafi tare. Annabi ake gaya ma wannan, shi da ya fi kowa sanin haka, mana don mu shiga taitaye mu kenan. Duk abin da kake so, amma sai kaga sakamako. A'a. Wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. To me annabi zai aikata ba alkhairi ba? Ma'ana a faɗa dan a karantar da mu ne. Kenan bukatu sun koro mutane da yawa, talauci ya fafaro mutane, duk tsantsaninka wata ran sai ka tambaya ɗin. To kuma Allah ya sani ai. Tun da ana cewa a ƙarya mutane suke, hatta kai yanzu tambaya, wallahi ba ƙarya ba ne wani lokaci. Har na kasa kira ce to ai mu ko kun san ba kamfani ke gare mu ba, ya kuke mana haka? Kai sani ma ina buƙata din dan na yi ta maza na cije kawai. To amma ya ka iya da hanau gara mannau. To Allah ka ba mu abin da za mu iya yar al'alami. Hadisin mu na ƙarshe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa mafi alkhairin salloli duka bayan farilla qiyamul layl. Hadisin Muslim. Kafin mu tada sallah, ku dan yi haƙuri mun dan tsawaita kaɗan yau. Tsokacin mu tsokaci guda biyu. Muna bakin ciki da jimami da tashin hankali abin da ya faru a Tudun Biri a Igabi Local Government ta jihar Kaduna. A sakara mutane bam bam a kashe su, wanda har yanzu adadin kila ba a gama ko kammala adadin ba tukun. Kai kana magana mutum 80 da kaza, abin ya wuce haka adadin da suka mutu. Oh ya kuskure ne. Wani irin kuskure ne? To kuna da haƙƙin duk jinin, ba ruwanmu da kowa yake da haƙƙin ko suka ce. Muna gaya ma duk waɗanda suke da haƙƙi, Allah ba zai ƙyale ku ba. Tabbas. Tabbas. Karka ji kada kuma wasu saboda rashin tunani sai to ai gashi nan kun zaɓi kaza. So 100 za mu maimaita shi in ta kama. Ba ruwanmu da kowaye. Nakun da kuke gani yan arewa ka zan su yi wa musuluncin aiki mana, yawancinsu sun kima sun je ma addinin musuluncin baya bisa zantuttukansu. Kenan shi wancin ya fi su wayo kenan da ya ce zai musulunci. Kuma me yasa ba ku yi wayan ba? Kuka zamanto matsorata to. Ai mu ta Sayyidina Abubakar ne ya ce Umar na zaɓe ka ka zama khalifa, in kai kirki na san in ka kauce ban san ka ba. Musuluncin mu muka yi magana akan shi muke, kuma Allah bai kunyata mu ba, kuma ya nuna mun fi musulmin yawa a ƙasar nan. Shi muke nufi. Kai kake wani tunani wanda yake babu hikima ciki. Mun fi Kirista afwa yawa, mun fi su yawa, sun kuma tabbatar da haka. Barakallahu fina wa fikum. So magana ce ga ta nan a fili. Allah ka ji kan waɗanda aka kashe su.
Amin.
Tsokacinmu na biyu, ‘yan uwa, wannan saƙo da wannan masallaci Allah ke kai shi ga duniya. Kun sani ga abin da muke buƙatar su. Sau tari za ku ce ba a jin speaker, an sha faɗa a nan, to ba mu da kuɗin speaker.
Abinda aka kawo mana ana buƙatar naira 600,000 zuwa miliyan 1. Kafin mu je waje mu gaya ma wani yayi yanda mu kashe fiye da miliyan 30, ai ba mu tambayi kowa ba. Sau tari mun daɗe ba ma neman taimako. Mu muka san masallatai a duniya da wahala duk sati ba nemi taimako ba. Me yasa ba ma yi? Ai rashin yin wani lokaci ba shi da ma amfani. Akwai wanda shi burinsa ina ma ai magana in taimaka. To kun yi shiru, ku kaɗai kuke neman ladan, kuma suna nan ko. To yanzu mun zo gabar magana. Muna neman wannan taimako, maza ka sai hannun jari a kamfanin Allah. Wannan sako ya yaɗu. In huɗu ba ta ce ai malam ba ma jin abin da aka faɗa. To ba ka ji, me ya taimakon ka? Ka san matsalar mu? Wannan na'urori da ke kai sako duniya ƙasashe yawanci kusan namu a nan masallacin ana samun 'yan matsaloli. Kuma akwai bayin Allah da wallahi jira suke a ce wani abu za su yi tsakaninsu da Allah, tare da ko'ina ana yi ɗin. To da haka muna bukatan wannan taimakon sama ma wake maganar miliyan. In za ka kawo mana miliyan 10 ka kawo, muna murna da kai, Allah ya maka albarka, ya maka kowa albarka. Ka zo ka same ni, in haɗa ka da 'yan kwamiti su baka account number, maza ka turo mu gyara harkokin mu da sauran matsaloli da muke buƙata. Mun daɗe ba ma cewa account taimakon tare, amma rashin magana shi kansa ai ba ka ma 'yan uwa ma adalci. In ta kama ka gaya musu, akwai masu azama da zimma, wani tuntuni a masallacin ne yake sallah kuma yana dukiyar da zai iya yi. To ai ku buƙata ba. To mun faɗa kowa ya ji, mun sauke kenan. Allah ya ba mu ikon taimakawa da kuma na ga muku hanyar da za a bi. Ba za mu ce akwati ba, za mu sa wani akwati ba. Ka zo ka same ni ko ka kira waya ko mu bayar da ainihin account number, zan sa a kira ku ji account number din, ko ba yau ba kun dai ji sanarwan kenan. Allah ka samu dace. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك باسمك الأعظم الطيب المبارك المكرم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت، على درجاتك السابقين يا رب العالمين، واغفر لنا ذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين الصالحين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلوا وسلموا.